ثم سلامه تقينا به البأساء والضر والأهوال.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الفاتح الخاتم الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، وبعد. Godiya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara mana wannan lokaci kasancewa mu masu rai masu imani, wanda abin da ke cikin wannan sako shine abin da ke zuwa ya dawo yau yake ta wato yawo a social media, musamman ɗaya daga cikin malaman wahabiyya ko kuma malaman izala kai tsaye wanda ake kiransa Malam Musa Yusuf Asad Sunna na izala. To alhika wannan sako sako ne na musamman, ko in ce sako ne da gaggawa, saboda yawan cika baki da yawan surutu akan cewa yana kare, wato yana kira ga 'yan Tijaniya, yana musu karatuttuka, yayi raddi sama da 100, yayi kaza yayi kaza. To hakika kamar yadda kowa ya sani, da jimawa yau kusan ya fara karatu wanda ya ɗauki littafi mai suna Alhadiyatul Hadiya, littafin nan na ɗaya daga cikin malaman wahabiyya, domin malamai ne a littafi da yawa an ɗauka da niyan za a masa raddi, musamman wato malaman da suka fara kamar shi sai dai Malam Munir Adam Koza da kuma Sayyidi Abul Fathi Asani Attijani. Ni kaina na gabatar da karatu, amma ni ba raddi na masa ba. To a wani lokacin da aka fara raddi, sai dai Abul Fathi Asani Attijani ya sake littafi wanda ya so ya bibiye ta da suna Alqanul Qatila don ya mayar masa da martani. To amma a wannan lokacin sai dai Munir ya jima da shaƙe shi da dalilai, baya iya kwatan kansa. Ni na bashi shawara na ce to lallai wannan bai kai a ce an taru a kansa ba, domin sauro ne wanda bai kai a ce an taru a kansa ba. Sai dai Munir yana bashi wahala, ba iya bashi amsa. Yau idan aka zo ana bi da wani littafi, to yaya za a yi? A wani saƙon da na gabatar 7 ga watan 4 2020, na yi sako da sunan cewa wannan karatu da ya ce dai da niyyar wai dai yi ne don shiryar da 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ina ga wannan karatu ba shi da amfani. Kamar yadda yake an san shi da yawan alfahari da yawan gaba-gadi wajen ganin cewa shi zai iya yin abu kai tsaye, da matsayin cewa ya sa wa kansa suna shi zaki ne, kowa zai iya riskansa kai tsaye, zai tunkari kowa. To me dai hana ya mana adalci kamar yadda ya wa Shi'a da wasu daga cikin firak irin na wato ƙalaƙato, ya fito ƙarara kawai mu ma a tattauna a yi muƙabala. A wannan lokacin yau na tura masa sako 7 ga watan 4 2020, na tura masa sako da cewa ya fito a tattauna a yi muƙabala. Saboda me yasa? Sannan kuma ya zo ne da niyyan magana na shiryarwa. Na ce to ai bai kamata ya gudu ba, mun sani cewa ya yi muƙabala a waje kaza, har Bauchi ya taso takanas ta Kano ya zo Bauchi da niyan ya zo ya muƙabala, ya yi muƙabala da ɗaya daga cikin wato ƴan uwa daga suke fannin Shi'a. Sannan ya tashi ya tafi har Kano, kamar yadda yake ce Abdul Jabbar na tsoronsa, ya je ya yi majalisi da sunan cewa in Abdul Jabbar ya isa ya fito su yi muƙabala. To wannan da ke ya kamar suna kai mai takardar sako da niyan cewa ya zo a yi muƙabala. Wanda suke bibiyan karatuttukansa mun sa ido a kan su sanar da mu in ya amsa wannan muƙabalar. Amma ƙarshen ta abin da ya ce shi ba zai yi muƙabala ba, saboda a'a ai yanzu ana so a hana shi gabatar da karatuttukansa ne, shi karatu kawai zai yi ya gaya wa mutane gaskiya da makamantansu. Muka ce a nan muka gane cewa baka yi niyan faɗin gaskiya ba. Allah ya sa ɗan uwa daga cikin wato malamai sai dai Malam Munir ya dinga bibiyarsa, ya dinga danne shi, har yau bai taɓa kwatan kansa ba ko da so ɗaya ne. Ɓata larabci, gyare-gyare da ɓata ma'ana da karya fassarar hadisi da makamantansu, duka an yi haka.
Wanda suka bibiya shaidu ne, har yau bai taɓa ba da amsa ba ko da so ɗaya. To wannan ta sa sai kuma yanzu zuwa yanzu sai ake turo min da wani audio sajiya wanda na saurara, cika baki kawai yayi yawa, maganganu wayanda ba su da ma'ana da kuma nuna alfahari da kwatanta kansa da gwada kai kawai da makamantansu, wanda duka wa'innan maganganu ne wanda da ni ban so na ce komai akai ba, amma saboda irin wannan wani lokaci in ba a yi magana ba, yawan wannan alfahari da yake yawan yin cewa ya a yi muƙabala, a yi kaza, a yi kaza, wasu za su da cewa ko ba a da ta cewa ce. To alal haƙiƙa abinda muke so mu sanar da 'yan uwa, mu muka gayyace shi muƙabala, ba shi ne gayyace mu muƙabala ba. Kamar yadda yanzu za a ji daga bakinsa yana alfahari, yana faɗin wasu
10 yanzu na harkar Tijjaniya haka ya koma kiɗa isa ku hana su. Saboda haka wannan shine kuma wannan tahaddin da wanda suka ce Izala ba ta haifi ɗan da ya isa ya fito na fito da su ba, yi gaba da gaba da su, da wanda suka ce suna da kanadi bama baman da za su sako lokaci yayi baban ba ko nukiliya mutum yake da ita zai sako, yanzu muna jiran shi. Kuma munazarar nan international ba ku taɓa yin ta ba ma, ba ku saba ta ba, amma mu wannan ta haddasa da ni'matin lahi mun yi an sani, kuma muna da su akan intanet. Na haka duk wanda ba shi da lokaci ba zai iya zuwa shafin Maradona ma haɗu da shi ba, ba zai iya zuwa Ar-Rasul Amin ba. To ƙarya yake muku, ba da gaske yake ba, bai gamsu da abin da yake kai ba, zai iya kare shi ta fuskar dalili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na'am. A ɗan takaitacciyar wannan magana, maganganun da ya akwai maganganu da yawa wanda na so na bibiye su. To amma ni gaskiya kamar yadda na faɗa tun farko, ba yanda za a yi na masa raddi, domin mutumin da zai ja baki ba daidai ba kuma a gyara mai bai dawo ba, ya ɗau hadisin manzo Allah ya mata fasarar da ya ga dama, sannan kuma yawan yanda yake faɗin kansa yana alfahari kamar yanda anan ɗin ma duka mun ji. Wannan duk ishara ne da cewa yana yin abu ne ba dan Allah ba. Domin in da ka yi da'awa dan Allah, to burinka wanda kake tattaunawa da shi ya amfana ya karɓa, ba wai kawai alfahari za ka yi ta yi ba, ko kuma kawai a yi ta maganganu haka haka. Domin tun farko nake ce masa wannan maganganun da yake ya zo ya hau social media ya gabatar da raddi, ya gabatar da raddi har raddi 120 da wani abu, yana alfaharin na mutum ɗaya da ya amfana shi da amfani. Kuma sannan kai kaɗai kake faɗin maganar ka, ya za mu yi magana gaskiyar da kake faɗi? Kuma kullum kan alfahari kayi muƙabala da wani, kayi muƙabala da wani. Mu ɗin nan kuma yau tsakanin lokacin da na yi magana na masa wannan kiran, bai taɓa magana akan muƙabala ba har sai da ya kai kwana kusan 52, 29 ga watan 5 2020 tukunna ya fito ya magana, yake cewa yanzu lokaci yayi da zai tattauna ya yi muƙabala da koma waye ne, lokaci yayi. To na ta tun farko lokaci yayi. To wannan a lokaci da ya ce lokaci yayi, shi ɗin ma ba fitowa yayi ya ce a fito a tattauna ai muƙabalar ba, a sai ya kawo wasu condition da wasu tsarurruka wanda suke nuna cewa lallai tsoro yake ji kuma ya gudu ne. Abu na farko da ya kawo shine sai ya fara magana akan cewa hanyar da za a tattauna da shi hanya ne wanda za a koma Ar-Rasul Amin ko wai ina ne ya ce wajen Maradona ko wane ne, Allahu a'lam. To abin da nake zato shine tun farko wanda yake cewa duk wanda bai yadda an je wannan wajen ba ya nuna bai gamsu da aqidarsa ba, bai yi niyyar kare ta ba, ma'ana akan ƙarya yake. To ni na so na mai tambaya yanzu, shi da muka masa kira kiran farko mun ce ya zo a tattauna a Kibla FM, kuma a Kibla FM ɗin nan ba wai na fara zuwa Kibla FM kafin mu je Kibla FM, har ya kai gana alfahari da Kibla FM ɗin a je a samu karatuttukansa da muƙabalolin da yi. To idan ko haka ne, na menene kuma da bai amsa ba yau kwana 52 ya fito ya yi magana, sannan kuma ya zo yana cewa wai kuma yanzu wai duk wanda bai amsa nasa ba ya je kuma irin gidan rediyon da shi yake so, ya nuna bai gamsu da aƙidarsa ba ne. Yanzu idan a irin wannan rashin adalcin ne da irin wannan yin magana da ammawa koko da jahilai wanda ba su san ina ake ciki ba, kawai ka juya musu fahimta, to ni ma zan iya cewa lallai Asadus Sunna wa'innan kwanaki 50 ɗin da ya ɗauko lallai bai gamsu da abin da yake kai ba, kuma har a yanzu tun da bai yadda je Kibla FM ɗin ba, bai gamsu da abin da yake kai ba ne ba. To alal haƙiƙa kafin mu je ko ina, a lokacin da muka saka muƙabala, ƴan uwa su sani, idan ya ce ba zai je Kibla FM ba saboda yanda ya fahimci suna ƙoƙarin bin abu sanka sanka, kowa sukan bashi adalci, minti 5 ne, minti nawa ne, Kibla FM kowa suna bashi, sannan shi ya fara zuwa Yayi da 'yan Shi'a a wannan wajen, yayi da 'yan Kalakato a wannan wajen, amma duk a wannan wajen kamar yadda mun saurare shi yayi Kibla FM ne bayi so ba, a'a, mu ne bayi son ya tattauna da mu, mu ne yake gudu ya tattauna da mu, ba zai janye kawai dan yau yan Tijjaniya za ka tattauna kuma sai ka ce ka gudu, ba za ka koma Kibla FM din ba saboda kana tunanin koko baka dai faɗi dalili ba, Allahu a'lam. To ni da abin da na fahimci dalili kawai shine kai dai ba za ka iya ba. An yi nan, an yi nan, an yi nan, an yi nan. To Allahu a'lam. Kana na farko da nake faɗi shine lokacin da muka baka sanarwa, yanda yan uwa za su gane wannan duk buya buya din da guju gujun da yake gudu kawai yake so yi, ba wani dalili. Don da muka baka sanarwa fa ba fa mun ce Kibla FM ba ne ba, a'a, a sani ba iya Kibla FM muka ce mu ya fito mu tattauna ba. Mun baka cewa ka fito a tattauna a Kibla FM, tunda a nan kake tattaunawa kuma a nan muka saba jin ana yin muƙabala. Na farko kenan. Sannan na biyu muka ce maka in ba za ka je Kibla FM ba, buɗe WhatsApp, samu mutanenka mutum guda 10, mu ma mu samu mutum guda 10, wa'innan goman ka kaddamar da su su fito a matsayin naka ne, mu ma mu saka namu, saboda ko da an juya wani abu mutum 10 nan akalla kowa ya yi saving, da su kuma tabbatar mana da hakikanin magana. Ba za mu yi magana turu waya ba saboda babu tsari na tattaunawa da ya zamo ba za ka bani lokaci ba, ni ma ba zan baka lokaci ba, la'alla akan abin da ya zamto ina so na mayar maka ko kana so ka mayar mun. Muka ce me dai hana a koma ta yin WhatsApp? Muka ce in wannan bai yiwu ba, to me dai hana mu nemi gidan rediyo? Domin muna da tsarori na tabbatarwa da karatu, kamar yadda ka ce ka tashi takanas tun daga Kaduna ka je ka har Kano ka yi karatu, ka ce Abdul Jabbar na tsoronka, kamar misali yadda shi yake tsoron kan ka je bai yadda an yi ba. Mu fa yanzu mu muke bin ka, muka ce maka ka zo mu tattauna mu yi muƙabalar nan da kai, amma kana ta gudu. Yau ka ce ka je ka kaza, ka bi wane ne, ka bi wane ne, mu ga mu nan muna, amma kullum ka ce ka yi karatu 100 da kaza, ka yi karatu guda kaza. Wannan duk ba shi ba ne abin da ake so. A'a, gaskiya ya fito, kuma ka daina tsoron cewa ko za a kure ka ko na a'a. Shi irin wannan karatu idan har ka zo kana ganin ka kawo mutum gaskiya, babban burinka Allah ya sa abin da ka zo da shi daidai ne, in ba daidai ba Allah ya sa ka gane. To amma duka ka barar ka gudu ka je ko ina. To alal haƙiƙa ni kamar yadda na faɗa, kowane gidajen rediyo ka je, kowane irin kafafi, matuƙar za a saka dokoki a ayyana maudu'i, wallahi za mu zauna da kai mun amsa maka kamar yadda mu muka neme ka. Yau tsakanin kiran da muka yi maka zuwa ran da ka yi magana ba fa zuwa yau ba, 52, amma ban fito muka cika baki muka ce ka gudu sai yanzu kai kaza ba, a ba mu yi maka wannan abun ba. Amma kai kuma ka je kana ta maganganu a net, kana ce ko ma wane ne, har kana cewa da wanda ake cewa Izala ba ta haifi ɗan da za su tattauna da su ba, da wanda ake cewa zai yi kanadilu. Subhanallah, kanadilu, kana malami, kanabilu, kanabilu, kana magana akan sunan da aka yi alkanabilul bil ma'ana, kuma ka fasara ka ce ba ma ba mai baban ba ko nukiliya ne, bayan kuma kanabilu da aka ce alkanabil, shi yasa shi ma alkanabil ne muka kawo maka shi, shi yasa na danna muryar kaɗan a wannan wajen. Dukkan maganganun ka kurakurai ne. Shi abin nan in ba za ka iya ba ka haƙura, kowa yakan yi abin da zai iya ne. Idza lam tastati shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastati'u. Idan ba za ka yi ba ka koma ka ɗauko ka turo wanda kake ga zai iya. Tunda ka ce Izala sun wakilta ka matsayin mai mukabala da mutane, amma yau fa ga Tijjanawa fa sun zo fa, kana ganin abin da matsala, to ni barka janye a turo wani kawai shikenan. Amma wannan buya buyan kan duk inda kai muna tare da nan muna kallon ka, sannan duk da kai kana hannun tarkon mu ne, za mu matse ka kuma za mu riƙe ka da wannan fannin. Sai aka mu ba mu ji insha Allah. Sannan magana na gaba, kake ta wani magana akan cewa mu ba mu shiga international muƙabala ba, kai international ne. Malam, ar-rajulu a'rafu bi nafsihi, kanka ka sani, baka san mu ba, kanka ka sani. Amma da alamun a ce da gaske kake yi, Tunda mu ɗin nan ba international ba ne, ai ka zo ka mana international ɗin. Wai cewa international mai muƙabala, mu kuma ba wanda yanzu ne muke so mu fara yi tahaddusan bi ni'matillah, kai sabiki ne, ka samu kaza. A dakata malam. Yan kalaka kai ka tambaye zufan da suka yi a hannunmu, muna gaya maka ka tambaye su zufan da suka yi a hannunmu. Kuma sannan insha Allah kwanan nan muna da tattaunawa muƙabala da wa'inda muna fatan za su amsa, su ma mun tura musu daga cikin kalatu, kuma za ka ji ta, za ka ji cewa irin fahimtar tamu ba irin taku ba ne ba. Sannan na biyu, wa'inda kake ce ka tattauna da su kai international ne, iya abin da zaka ce ka je Nijar, ka je ina, ka je ina. Tambayi dukkanin ahalus sunnan ku na Nijar, ka tambaye su, tambayi wa'inda suke Ghana wani irin kumfa suka sha a hannunmu, ka tambayi wa'inda suke Kamaru, ka tambayi wa'inda suke ƙasan Saudi Arabia, ka tambayi ƙasashen da nake ga maka, babu ƙasan da ba mu tattauna muka yi tattauna da su ba. Wa'innan a fannin izala ne. Fannin shi'a mun tattauna da wanda suke Iran, mun tattauna da wa'inda suke Nijar, mun tattauna da suke Najeriya, Zaria da garin da muke, mun tattauna da wa'inda ka tattauna da su kamar irin su Said Umar Al-Faruq Al-Amriki, wanda yanzu haka na ƙasan Amerika, ɗaya daga cikin jagorori ne na shi'a wanda kun tattauna da shi, amma tattauna wanda kuka yi da shi har aka fita ba wanda ya samu fahimta. Amma ka tambaye shi tattaunawa da ni muka yi da shi, na fahimci abubuwa da dama daga gare shi, kuma ya fahimci abubuwa da dama daga gare ni. Menene akan gaskiya kai aka tattauna? Kai kana yi ne domin ka daga kanka, ka gwada kanka. Wasu ma da za ku tattauna sai sun baka kuɗi, wanda muna da bidiyon wa'inda sai da suka saka maka naira miliyan 1 ka zo ka amsa tattaunawansu, naira miliyan 1, ga bidiyon a wajenmu, sannan bidiyon amsawanka da bidiyon su wanda suka yi. Saka Rafidawa wanda har yau ba wanda ya sake magana. Akwai ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa rashin kunya wanda maganganunsa kake ɗaukowa, Sani Agadas. Sani Agadas wanda an san sa daga irin wannan abun da yawan sukan Maulan Mushehu Tijjani, sai da muka hana shi magana har yau. Ka tambaye shi wani irin tattaunawa ne muka yi da shi, sun samu amsa? Saka to ba muna yi ne dan alfahari ba, amma dan ka dan taka layi ne yasa muka nuna maka wannan abun. Saka muna kiran ka ba wai alfahari, gaskiya fito a bakin ka wallahi ba abun kunya ba ne a gunmu, za mu karɓe shi. Ba wani alfahari ne muna ce wani, amma wani international da'awar da kake yaushe ne kake har magana wani international international? Ana yin abu wa Allah ne, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mu yi abin don tsoron Allah. Sannan maudu'in da ka bayar na farko na cewa ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Shehu Tijjani bai ga manzo Allah kuru-kuru ba, za mu tabbatar maka da ganin Annabi Muhammadu. Kuma ka ɗauka wannan maudu'in ka sa ta a zuciyanka, billahi la ilaha, dan ran da kai da aka zauna da kai za ka tabbatar da cewa gaskiya bai tare da kai, gaskiya yana tare ne da 'yan ɗarikan Tijjaniya da kuma dukkanin sufaye da musulmin duniya wanda suka yadda ana ganin Annabi Muhammadu. Za mu nuna maka abin da za ka sha mamaki wanda mun saurari, amma Allah ya kai mu ranan da za ka yarda, za ka gane cewa za ka ɗanɗana kuɗarka. Sannan maudu'an da ka kawo ko maudu'i magana akan ɗariƙu ko tasawuf da shauransu, shi ma yana da kyau a buɗe maudu'i mu tattauna akan menene ɗariƙa da ingancin sa addini, kamar da kana ta magana insha Allah sunna za ta ɗauka ni, Allah ya riga ya ɗaukake ta. Allah walau karahal kafirun walau karahal mushrikuna, Allah ya faɗa Qur'ani. Sai dai kawai za ka yi abin da za ka yi, Allah ya baka falala, amma tuntuni ta tafi inda za ta, ba wanda zai daina dan kai, ba wanda zai dan kai. Na farko kenan. Sannan maudu'i akan tasawuf mun yadda da sosai sosai, kuma za a kawo dalilai, ka zo da naka dalilan, za mu nuna ma malaman naka daga ina suka fito, kuma za ka ga abin mamaki, za ka yarda a tattauna da kake faɗi da maganar da kake akan bid'a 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 bid'a, za ka gane su wane ne yan bid'a, za ka kuma tabbatar da cewa baka san mecece bid'a ba insha Allah. Shi ma nan ba muna yi dan alfari ba ne, kuma wato sai an gwada ake sanin na ƙwarai insha Allah. Ba a sanin macito sai miya ya kare. Ba yawan alfahari shi ke nuna cewa mutum yana da dalili ba, ba shi ba ne ba. A zauna ne a tattauna, a zauna a tattauna insha Allah. Sannan da wasu maudu'ai da ka kawo wanda ka yi harbe harbe har irin duka, muna nan da mu saurare ka, kuma in za a yi magana muna jin ka da irin maganganun da kake akan Annabi sallama bai san gaibu ba da shauransu, duk na ji ka harbo irin wannan ƙasar din da aka turo min jiya, don na ga cewa bai kamata a ma shiru, bai san ana ganin shi ba sai an taba shi. To lallai kai a makaho ne a fannin ilimi, Kuma in Allah da za ka fahimci cewa wannan ƙarfinka, sannan da mu tabbatar wa muƙabala da ka yi magana na minti kaza, mu za mu yi na minti kaza. Inda tambayoyi, in an gama a buɗe tambayoyi, shi za a yi. Sannan gidan rediyo ko gidan menene, haka za a yi. Za ka ɗauka, za mu ɗauka, za a yi, a yi shi a cikin nutsuwa insha Allah. In kuma gaba da gaba ne ma, mun amsa maka insha Allah. A inda za ka je za mu je, za a zauna kuma za a tattauna insha Allah. Sannan kuma bayan wannan shine in ka kawo maudu'i fa, kamar yadda kake ganin kamar ka tumce mu, za mu kawo namu, domin ba kai kaɗai bai za ka yi ta magana ce ai kaza mu tafi. Sannan duk maudu'i da mun ɗauka sai mun hallale ta. Duk maudu'i za mu ɗauka, za mu hallale ta insha Allah, insha Allah. Wannan shine a taƙaice dan abin da zan faɗa. Na san cewa to in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa.